Matuƙar kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne, domin kamfanin WhatsApp sun saki sabon AI wanda zai canja tsarin chatting na WhatsApp na har abada. Wannan AI din yana da matuƙar amfani a gare ka, kuma yana da matuƙar amfani ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Kafin nuna muku ya AI din yake, ya za a yi ka same shi a cikin WhatsApp ɗinka, sannan kuma ya ake amfani da shi, ka manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da following ɗina a social media da subscribe da channel ɗina. Don haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon. Bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu ga wannan AI ɗin ya yake. Kai tsaye idan muka shigo cikin WhatsApp ɗin mu, za ku ga daga sama an sa "Ask Meta AI or Search". Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan, kana danna kan nan za ga wasu free questions, ma'ana tsararrun tambayoyi da zaka iya tura wannan AI din kai tsaye ya baka amsa kai tsaye. Abin da nake so ku sani, wannan AI din zai iya ma amsa ma tambayoyi da dama, zai iya kirkirar ma hoto, zai iya baka amsar tambaya ta rubutu da sauran abubuwa masu matuƙar yawa. Misali a nan idan kuka ga muna so mu kirkiri misali investing reels, kamar yadda kuke gani a nan, idan muka rubuta kai tsaye zai rubuta mana, ma'ana yadda za mu rubuta wannan reels ɗin mu yi ta. Haka kuma idan muna so mu ƙirƙiri hoto, kamar yadda kuke gani, za mu iya rubuta "imagine movie poster". Kamar yadda kuke gani, yanzu zai ƙirƙirar mana hoto na movie poster, ma'ana kamar fuskar poster ɗin movie. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan ya ƙirƙirar mana wannan movie poster ɗin wanda in second, kuma ta wannan AI ɗin na WhatsApp kenan. Ma'ana za ka iya rubuta ma prompt, ma'ana rukunin tambayoyi wanda za ka ba shi umarni ya iya ƙirƙirar ma hoto mai matuƙar ƙayatarwa, sannan kuma za ka iya tambayarsa ta rubutu, wannan AI ɗin ya baka amsa da abubuwa dai da yawan gaske wanda wannan Meta AI ɗin zai yi ma, zai taimaka ma sosai wajen kasuwancinka ne, wajen abubuwan yau da kullum na rayuwarka. Sannan wannan Meta AI ɗin, hanyoyin da za ka iya samun sa kamar yadda kuke gani guda biyu ne. Farko, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, daga sama in ka danna za ka iya yin tambaya kai tsaye, ka rubuta ko kai searching ɗin wani abu ya baka amsa. Hanya ta biyu kuma, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka normal, idan ka zo kusa da inda aka sa plus ɗin nan, inda kake danna idan za ka sake ko ka fara sabon chatting da wani wanda baka taɓa chatting da shi ba, to shi ma ga alamar wannan logo ɗin, kana danna kansa zai kai ka kai tsaye zuwa Meta AI ɗin nan, wanda za ka iya rubuta mata tambayoyin da kake so ya baka amsa, kowane irin tambaya ne, kuma kowane irin hoto kake so ya ƙirƙirar ma, da abubuwa dai da yawa. So yadda za a yi ka mallaki wannan Meta AI ɗin na WhatsApp shine, abu na farko dai yadda ya kamata ka sani, a WhatsApp Business babu wannan Meta AI ɗin, sai dai a WhatsApp Messenger kaɗai shine kawai za ka iya samu. Sannan kuma abu na biyu, shi kansa WhatsApp Messenger ɗin ba za ka iya samun wannan Meta AI ɗin ba har sai ka shiga cikin WhatsApp Google Play Store ka yi searching ɗin WhatsApp, ko kuma ka shiga App Store ka yi tabbatar ka yi updating ɗin WhatsApp Messenger ɗinka da zuwa latest version. Idan ka yi haka, za ka iya tsintar kanka ka samu wannan Meta AI ɗin a cikin WhatsApp ɗinka ta hanya mafi sauƙi, wanda za ka iya yin duk abubuwan da na nuna ma da wasu abubuwan ma da dama. So wannan shine yadda za ka yi amfani da Meta AI na WhatsApp da kuma wannan AI ɗin da yake cikin WhatsApp, da kuma yadda za ka samar da shi kai ma ka dinga amfani da shi ta wayarka. Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon. Ina so in san ra'ayinku, me kuka amfana da shi a wannan bidiyon. Sannan kar ku manta da liking da sharing da subscribe da following ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.